Masu sauraro, barkanmu da warhaka, za ku saurari labaran ne daga nan sashen Hausa na TCR a yau 21 ga watan Nuwambar shekarar 2024 tare da ni Kasim Isa Muhammad. Kafin nan ga kanin labaran. Majalisar Dattawa ta buƙaci Tinubu ya kori Ɗanladi Umar, shugaban CCT. Mai jego ta kuɓuta bayan haihuwar tagwaye a hannun ɓarayin daji. Sannan za ku ji mahaifiyar Farfesa Umar Pate ta rasu. Ga labaran bi da bi. A Najeriya, Majalisar Dattawa ta buƙaci Shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya kori Ɗanladi Umar daga muƙamin shugaban kotun ɗa'ar ma'aikata wato CCT bisa zargin almundana da rashin ɗa'a. Majalisar Dattijai ta amince da ƙudurinta ne yayin zaman majalisar bayan da shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya kaɗa ƙuri'a, kuma yawanci 'yan majalisar sun goyi bayansa. An ɗauki wannan ƙudurin ne bisa tanadin sashe na 157 na ƙudurin tsarin mulkin Najeriya, wadda ya nuna cewa kaso 2 na 'yan majalisar dattawa na iya baiwa shugaban ƙasa shawara kan ya tsige shugaban kotun ɗa'ar ma'aikatar. Shugaban majalisar dattawa ya ƙara da cewa za su miƙa ƙudurin zuwa ga shugaban ƙasa Bola Tinubu domin ɗaukan mataki na gaba. Wata mata mai suna Maimuna da ke zama a garin Lambata na ƙaramar hukumar Gurara a jihar Neja ta samu kuɓuta daga hannun wasu da suka yi garkuwa da ita bayan ta haifi tagwaye a hannunsu. Matar, kamar yadda TCR ta samu labari, ta hau mota ne daga garin Lambata a kusa da ƙauyensu a ranar Alhamis ta makon jiya zuwa asibitin garin Suleja domin yin awo bayan ta lura da rashin motsawar cikinta. Ta ce an yi mata awon sannan aka buƙaci ta sake komawa asibitin washe gari ranar Juma'a da nufin haihuwa. Sai dai a cewar ta, bayan shigar ta mota a gefen titi da ke kusa da asibitin da nufin komawa gida, ta yi rashin sa'ar faɗawa cikin motar ɓarayi. Allah ya yi wa mahaifiyar shugaban jami'ar tarayya da ke Kashere, Farfesa Umar Pate. Farfesa Umar Pate mashahurin malamin aikin jarida ne, kuma ya koyar a jami'o'i da dama, kama daga Jami'ar Maiduguri, Jami'ar Bayero da Jami'ar Jihar Kaduna da sauransu. Mahaifiyar tasa Diddi Husaina ta rasu ne tana da shekara 70. Ta kwanta dama ne a asibitin koyarwa na Jami'ar Modibbo Adama bayan fama da rashin lafiya. Farfesa Umar Pate ya tabbatar da rasuwar, yana mai cewa an gudanar da jana'izar mahaifiyar tasa kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Bashin da ake bin Najeriya zai ƙaru zuwa Naira tiriliyan 138. Adamu Ngulde na ɗauke da ƙarin rahoton.
Bashin da ake bin gwamnatin Najeriya zai ƙaru zuwa Naira tiriliyan 138 a yayin da Shugaba Tinubu ke neman amincewar Majalisar Dokoki ta ƙasa domin ciwo ƙarin bashin Naira tiriliyan 1.8. Watanni 19 da ɗarewa karagar iko, gwamnatin Tinubu ta ciwo bashin da ya haura Naira tiriliyan 50, wadda ya zarce rabin wadda ta gada. A yanzu haka bashin Naira tiriliyan 136 ne ake bin tarayyar Najeriya, wadda idan majalisa ta amince da buƙatar Tinubu na karɓo ƙarin bashi cin dala biliyan 2.2 daga ƙasashen waje, yawan kuɗin zai ƙaru zuwa tiriliyan 138. A ran Talata ne Tinubu ya aike wa shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da takwaransa na majalisar wakilai Tajudeen Abbas takardar neman amincewarsu da karɓo bashin. Wasiƙar ta bayyana cewa za a yi amfani da wani ɓangare na kuɗaɗen da za a karɓo ne domin cike gibi naira tiriliyan 9.17 da aka samu wajen aiwatar da kasafin shekarar nan ta 2024. Wasiƙar ta bayyana cewa karɓo bashin ya dace da tanadin dokar hukumar kula da basussuka wato DMO ta shekarar 2003, kuma tuni ta samu amincewar majalisar zartaswa ta tarayya. A wani labarin da ya danganci tattalin arzikin ƙasa, makonni 4 kenan da mika wasu ƙudurori da nufin yin garan bawul ga tsarin harajin Najeriya. Makonni bayan mika wasu ƙudurori huɗu da nufin sake garan bawul ga harajin ƙasa ga majalisar dokokin ƙasar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi, har yanzu wannan batu na ci gaba da haifar da cece-kuce a majalisar da ma ɓangarorin ƙasar baki ɗaya. Wasu daga cikin al'ummar tarayyar Najeriya na ci gaba da bayyana fargabar cewa ƙudurin na iya jawo ƙarin haraji ta yadda za su ƙara ɗora wa 'yan Najeriya nauyi.
Sabiu Abdullahi na tafa da labaran wasanni.
Har yanzu ake fafatawa tsakanin ƙasashe domin samun gurbin shiga kofin duniya wato World Cup wanda za a buga nan da 'yan shekaru kaɗan, inda a can yankin kudancin Amurka ake fafata tsakanin ƙasashen domin sanin wane ne gwanin da zai shiga wato wannan kofi na duniya. Wasa farko a jiya Laraba an fafata tsakanin ƙasar Colombia da Ecuador, sai dai Colombia ta sha kashi a hannun Ecuador da ci ɗaya mai ban haushi, yayin da ita ma Argentina ta yi wa Peru ci ɗaya mai ban haushi.
Chile kuwa ta yi wa Venezuela ƙwallaye 4-2, yayin da Brazil da Uruguay suka yi kunnen doki. A wasan CONCACAF Nations League kuwa, Canada ce ta lallasa wato Suriname da ci 3-0, yayin da Mexico ta yi wa Honduras ci 4-0. Har ila yau a CONCACAF Nations League ɗin an fafata tsakanin French wato Guinea da ci 2 ta yi wa Belize ci 2-2, yayin da Guyana da wato Barbados suka tashi bayan bugun da kai sai mai tsaron gida ci 5-3. Har ila yau Dominican Republic ta yi wa Bermuda ci 6-1. To kuna iya ci bibiyar mu domin samun cikakkun rahotanmu na wasanni da sauran al'amuran yau da kullum a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook.